Shirin Taskar VOA na wannan makon. Yayin da Kiristoci a faɗin duniya ke shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti, wasu a Najeriya sun koka da tsadar rayuwa, musamman tun bayan cire tallafin man fetur a ƙasar. Mun leƙa Nijar, inda su ma Kiristoci a ƙasar suke shirin bukukuwan na Kirsimeti cikin takunkumin ECOWAS. Za a ji yadda suka ƙudiri yin addu'o'i don samun mafita. Sannan yayin da ake bankwana da shekarar 2023, mun yi waiwaye kan wasu daga cikin manyan al'amura da suka faru a shekara a Najeriya da Nijar. Sai a kasance tare da mu. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Hausawa na cewa shekara kwana. Haka abin yake, sannan a hankali shekarar 2023 ta zo ƙarshe. Abubuwa da dama sun faru a duniya a fannonin siyasa da tattalin arziki da tsaro a cikin wannan shekara da ke karewa kwanan nan. A Najeriya a bana ne aka samu sabon shugaban ƙasa, sannan a bana ɗin ne kuma aka cire tallafin mai a ƙasar. A Nijar kuma a bana ne aka samu juyin mulki. Za mu yi waiwaye ga waɗannan al'amura a cikin wannan shirin. Amma yanzu bari mu buɗe shirin daga Najeriya, inda kamar yadda aka saba a daidai irin wannan lokaci a kowace shekara, Kiristoci a ƙasar suna ta shirye-shiryen gudanar da bukukuwan Kirsimeti. Sai dai a bana batun tsadar kayan masarufi, musamman bayan cire tallafin mai da gwamnatin Najeriya ta yi tun a watan Mayu, ya sa shirye-shiryen bukukuwan sun zo wa 'yan Najeriya cikin kunci. Daga Jos, Ilyasu Kasimu ya haɗa mana wannan rahoton.
Kamar yadda aka saba daidai wannan lokaci na shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti, kasuwanni a birnin Jos, kamar a sauran sassan Najeriya, kan cika makil da masu saye da sayarwa. Sai dai bana lamarin ya sauya sosai. Masu siye suna koka ƙarancin kuɗaɗe a hannu da kuma tsadar kayayyaki. Masu sayarwa kuma suna koka rashin ciniki.
Eh to, Christmas kam ta gabato, amma abubuwa ya yi zafi. An dan siya ma yara kam kaya, amma ba sauran abubuwan, sauran kamar su takalma da sauran su ba iya siya ba, domin mai yayi wahala, an sa komai komai yayi tsada, ba mu iya kama kudade mu siya ma yaran abubuwa da ya kamata ba.
Tun da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya furta cire tallafi kan man fetur cikin jawabinsa na farko a matsayin shugaban ƙasa, farashin kayayyaki, musamman abinci da sauran kayayyakin masarufi, suka riƙa tashin goron zabi a kasuwannin ƙasar. Kuma har zuwa yanzu farashin kayayyakin, daga abinci zuwa sutura da dai sauransu, sai daɗa haurawa suke yi, lamarin da ya sa gudanar da shagulgulan Kirsimeti a bana zai zama jidali.
Tun da aka cire mana subsidy ɗin nan, abubuwa sun zama da wahala. Kudin moto damuwa ne, abinci damuwa ne. An cire mana subsidy, masaran da da muna siyan 150, 200, 300 highest. To yanzu an siya masara, a yanzu dai da aka yi girbi an siya masara 500, 600, 450. Kaga ba sauƙi mudu.
Da muna jin daɗin shekarun da ya wuce, amma zance da an cire subsidy na mun samu dama, komai ya karu, ya yi tsada.
Tabbas a yi Christmas gaskiya bana akwai ɗan wuya. Yadda muka lura da yanayin nan kuma da aka zo aka cire subsidy na mai ɗin nan, to gaya mun malam, abubuwa kawai su mana wuya. Abubuwa su yi tsada. Shinkafa wanda mun saba muna siye ta 1,000, yanzu ya ta 1,500. Ai kaza me wanda ya girma kamar wanda aka lura da shi iri ta agri nan yakan kai 10,000. Magi, packet magi ma yanzu sai haurawa. Abubuwa rigan da za ka ɗan siya ma yaro, malam, kai sai dai kawai lamarin sai duwa'i.
Dillalai da sauran 'yan kasuwa su ma lamarin ya shafe su, gama ko da shike duk inda ka duba za ka ga kayayyaki, 'yan kasuwa sai kukan rashin ciniki suke yi.
This year is nothing to write home about.
A wannan shekaran bara mu kai gida labarin komai ba gaskiya, domin mutane suna ta ƙorafe-ƙorafe ba kasuwa. Ka gani da kanka, don kafin minti 10 ba wanda ka ga ya zo ya taya kaya a nan. Mutane na son siyan yadin kaya amma ba kuɗi a hannunsu. Shi sa ba ma ganin kowa, ba kasuwa, kuma mu ma muna ji a jikinmu.
We are not seeing anybody. So, and we are feeling it.
Kowa kuma kukansa ya ta'allaka ne ga gwamnati. Kowa da bukatunsa da yake so gwamnati ta biya masa.
To, ina kira gwamnati ya duba ko kuwa a kowane local government ya ba su abin da za su mu kamar mu masu anguwa ɗin nan, kaga za mu dan taimaka ma mutane domin hankalin su ya yi menene ya da kwanta.
Kukanmu shine iya a saukar mana da kuɗin mai, mai yayi sauƙi. In mai yayi sauƙi ko komai zai canja.
Gwamnati ya duba ya taimake talakoki. Talakoki ba ƙaramin wahala ne suke shan ba.
Yanzu zaɓin da ya rage ga yawancin 'yan Najeriya shine na yin haƙuri da abin da Allah ya hore musu. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To a jamhuriyar Nijar ma a bana mabiya addinin na Krista za su gudanar da bukukuwan Kirsimetin ne a cikin wani hali na matsin tattalin arziki sakamakon takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a tsakiyar wannan shekara. Kiristocin ƙasar sun bayyana cewa za su yi amfani da lokacin na Kirsimeti domin yi wa Nijar addu'o'in samun mafita, kamar yadda za a ji a wannan rahoton na Yusuf Abdullahi daga Yamai.
Kamar sauran Kiristoci na ƙasashen duniya, ita ma al'ummar Kiristan jamhuriyar Nijar na ci gaba da shirye-shiryen bikin Kirsimeti ko murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Almasihu, ranar da ke da matuƙar muhimmanci ga al'ummar ta Kirista.
Wannan rana ta nuna farin ciki ce da salama ga dukan al'umma waɗanda suke suna cikin duniya, ba masu bi ba kaɗai.
Paul Aguli wani matashi ne mazaunin birnin Yamai kuma mawaki, tare da iyalansa na kallon bikin na Kirsimeti a matsayin bikin da ya fi muhimmanci a cikin jerin bukukuwa a rayuwarsu.
To, nan ga cikin studio de production kina ne, Shalom Media Production aka ce mishi. Kuna nan gaji ma waƙa yanzu, waƙa ta ce za ta yi ta saboda Noel ne na yi shi. Titre kin waƙa ma Mai Ceto Na. Ina kira ga duk mutane in ta yi to kuwa su ta saurare saboda Noel.
To sai dai shirye-shiryen bikin na Kirsimeti na shekarar bana ya zo daidai lokacin da al'ummar jamhuriyar Nijar ke cikin wani hali na ƙangin rayuwa sakamakon takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa ƙasar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuni da ya gabata.
Komi ya yi tsada, komi ya kara kuɗi, kayan miya ma abin da kake san jikka yanzu ya koma jikka 3 ko jikka 2. Don dole mata ku yi da abin da mazajen ku suka baku, ku yi haƙuri, ku musu biyayya, ku kara sa musu albarka, ku kara addu'a kuma saboda Ubangiji Allah ya ji addu'o'inmu, abubuwa su gyaru a Nijar.
Kiristocin na jamhuriyar Nijar sun shirya zaman addu'o'i na musamman game da halin da jamhuriyar Nijar ta samu kanta a ciki.
Duk abin da ya same ka a cikin duniya, ka san cewa akwai jarabawa ta Allah, kuma a yi hankuri. Abu na biyu, ya zama lokaci na musamman da za a ci gaba da yamma ƙasar Nijar addu'a. A yi addu'a domin shugabannin ƙasar Nijar, a yi addu'a domin ƙasar Nijar, ƙasar Nijar Ubangiji Allah ya zaushe ta lafiya, kuma Ubangiji Allah ya daidaita duk al'amari.
A jamhuriyar Nijar dai mabiya addini na Kirista na gudanar da kyaukyawan mu'amala tare da al'ummar musulmi waɗanda suka fi rinjaye a ƙasar. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Batun zaman lafiya tsakanin mabiya addinai daban-daban yana daga cikin manyan saƙonnin Kirsimeti a ko'ina a duniya. A birnin Kumasi na Ghana, Pastor Emmanuel Amosi na cocin Holy Spirit Kumasi ya ja hankalin mabiya addinin Krista a ko'ina suke da su yi koyi da halayen Annabi Isa na ƙaunar zaman lafiya da waɗanda ba Kiristoci ba. Ga abin da yake cewa.
In ka duba cikin Quran, ka duba cikin Bible, ko kuwa abin da Allah ke sa mu da muke bin bayan shi, muke bautan shi, Yake sa mu mu yi duka, addini da sauransu duka. Su duka suna gwadawa kaman, yana gwadawa kaman mu yi zaman peace ko kuwa mu samu zaman lafiya. To, Annabi Isa kuma ya zo duniya, ya yi rayuwan shi. Lokacin cikin rayuwan shi, ya zo kaman ya aiki waɗanda suke bin bayan shi, Bature ya ce disciple. Da ya aiki wanga disciples ko kuwa masu bin shi, waɗanda suke bin shi ne, da ya aiki wani, ya ce su je wani garin da ake kiran Samaria, su nemi mai wurin ya so ya zo wurin ya yi wa'azi. To, da suka je wurin, dan yan su Samaria nan, sun abin ga, sun kore su, suka zazzage su ma. Waɗansu ma sun so ma da su musu dusi ma, su haifi musu dusi. Amma to, da suka koma wurin Annabi Isa, suka koro mai abin da ya hadu musu. Sai suka roki Annabi Isa kamar da ya tanye su ya so, ko kuwa ya ba su hanya da su kira sawa, ko kuwa su kira wuta, ya so da ya zo ya ƙone su, ya bata su ko da sauransu. Amma to, Annabi Isa ya duba su, ya duba su shirin, ya musu dariya, yake cewa, "Ku ba ku san mutum da kuke tafiya da shi ba." Me yasa bai yarda musu ba ko kuwa ya hana su? Tankan shi ya zama sarkin mai son kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya sa bai yarda musu ba. In ka je cikin Isaiah chapter 9 verse 6 and 7, da kami a haife shi, sunaye da aka ba shi, cikin sunan guda an ce shi ya zama sarkin mai zaman lafiya da mai son kwanciyar hankali. To, in na duba wanga, na ce kamar kai da ka zama dan abin ga Christian duka, ban sama kai ka ce kai dan Christian ne, kuma ko kuwa kana bin bayan Annabi Isa, amma ba ka son zaman lafiya. In ya zo, in ya happen ko in ya haɗu haka nan, tankan kana ma kanka karya, ko kuwa kana deceive kanka. Yasa na dai ce, tun da yanzu da muke cikin lokacin Christmas, haifuwan mai son zaman lafiya da mai son kwanciyar hankali, mu Christians ya kamata mu bari ya zama muna abin da ya ci muna gabanmu. Yasa mu nemi zaman lafiya a tsakanin mu Christians da yan Muslims, don shi ya zama babban manufa da Annabi Isa ya so ya abin ga ya kawo muna kuma ya gwada ma duniya duka.
Madalla, masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To madalla, masu kallo, barkanku da ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin. To yanzu kuma sai waiwaye ga wasu daga cikin manyan al'amura da suka faru a wannan shekara mai karewa. Bari mu fara da Najeriya, inda bayan 'yan mintoci da rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar a watan Mayun wannan shekara, Shugaba Bola Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, wanda 'yan ƙasar suka shafe shekaru da dama suna amfana da shi. Cire tallafin man dai ya ƙara tsananin rayuwa a tsakanin jama'a, inda kusan farashin komai kama daga abinci zuwa ga sufuri da sauransu ya yi tashin gwauron zabi, yayin da akasarin kuɗin shiga na mutane bai canza ba. Akan wannan ne na tattauna da Dr. Abdullahi na Jami'ar Gombe. Ko yaya lamarin zai kasance a sabuwar shekara?
To alhamdulillah, wato a ko tun kafin a cire tallafi, masana da yawa suna ta ƙorafe-ƙorafe cewa ya kamata a tsaya a yi karatun ta natsu, a tabbatar cewa babban matsalar Najeriya a ɓangaren man fetur shine, ai ko yanzu muna jin ana aringizon cewa an kawo yawan man fetur da ake cewa ana shigo da shi ba haka ba ne. Ko satin da ya wuce, hukumar ba da lamuni, wato Bankin Duniya ma ta ba da sanarwar cewa a Najeriya ana aringizo, ana zura kuɗin abin da ya kamata a ce tallafin da aka ce ana bayarwa masu shigowa da man ba haka ba ne. Suna ƙarawa su wuce abin da ya kamata a ce ana bayarwa, suna kuma suna ɗebe kuɗaɗen da ya kamata a yi wa talakawa aiki da shi ta wannan ɓangaren. To shi yasa masana suka yi ta ba da shawarwarin cewa kar a damu da cewa sai an janye tallafin ko sai an yi wani abu a wannan ɓangaren, a bar shi a yanda yake. Da an yi ƙoƙari an samu matatu da za su tace man fetur a cikin gida Najeriya a wadace. Duk rana ɗaya muna amfani da lita kamar miliyan 60 a tace a cikin gida Najeriya. To insha Allah ma janye tallafin za a yi zai zo da sauƙi kuma za a samu alfanu akan haka. To amma a halin yanzu bata canza zani ba har yanzu. Ana nan dai ana fama, an ƙara farashin man fetur ɗin kuma ba a daina ganin matsatsi ba, ba a daina har yanzu kuma tallafin ya sake dawowa a fakaice. Domin ana tallafi yanzu, man fetur idan da za a sayar da shi yadda ake siyowa a kasuwar duniya kamar yadda abin nan, to ya kamata a sayar kamar naira 700 ne da 70 lita ɗaya. To saboda haka kenan gwamnatin tana nan tana ba da tallafin a fakaice, kuma wa'yancan mutanen da dama ake ta ƙorafe-ƙorafen cewa suna almundahana a wannan wajen sun sake samun wani fage kuma da za su yi su ci gaba da harkokinsu. To kin ga da tun farko an nutsu an ni ina jin mamakin wace ƙasa ce take hukumar fetur ta duniya da ba ta da matatan tace fetur illa mu Najeriya. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu ji tsoron Allah, mu tsaya, musamman masu dokoki da masu faɗa a ji a ƙasar nan, masu madafun mulki, su tsaya su gyara matatun man fetur. Ba mu san ina za mu je ba ƙasar.
To madalla, Dr. Isa Abdullahi kenan na Jami'ar Gombe. To a wani lamari kuma da ya sake faruwa a Najeriya yayin da ake shirin bankwana da shekarar 2023 shine na wani mummunan harin bom da sojojin Najeriya suka kai akan fararen hula a jihar Kaduna, wanda ya hallaka fiye da mutane 100. Rundunar sojin ƙasar dai ta bayyana lamarin a matsayin babban kuskure. Sai dai masu suka suna ganin an daɗe ana samun irin wannan kuskuren a ƙasar. Akan wannan ne muka tattauna da ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Bello Muhammad Matawalle, wanda ya ce daga wannan ba za a sake samun wani kuskuren ba.
Kamar da ke ce sun faru a da, ina tabbatar maki cewa in Allah da wannan abu zai koma faruwa ba, domin kamar da ke sani matsalar tsaro ba abu ne wanda za a faɗa ga duniya ta jiya ba, amma ma'aikatar tsaro da su jami'an sojoji an ɗauki mataki kwakwara akan wannan, kuma za a sanar ma 'yan Najeriya abin da ake ciki, kuma in Allah da wannan abu ba zai koma faruwa ba. Kamar da ke ce magana akan a ba da horo a kwakwara, wannan ma'aikata ta yi tsari mai kyau tare da jami'an tsaro na ba da horo kwakwara ga ma'aikata domin gudun faruwar irin wannan al'amari. Don haka an yi tsari mai kyau, insha Allahu irin wannan abu ba zai koma faruwa ba.
A ɓangaren kayan aiki fa, shin akwai sabbin kayan aiki da za a shigo wa jami'an tsaro, musamman sojoji, wajen taimaka musu yin aikinsu? Kasancewar ana ta ikirarin cewa yaƙi da 'yan ta'adda kamar 'yan bindiga da dai sauransu yaƙi ne da ba sai an koma gida ko an koma barikin sojoji a dawo a dawo ba. Waɗanne shirye-shirye ko tanade-tanade za a yi ta fuskar kayan aiki da Da kuma barin waɗannan jami'an tsaron suna zaune a daji su je su kula da mutane ko kuma tsaron rayuka da dukiyoyin mutane a yankunan karkara ma musamman.
Eh to, akwai bambanci sosai da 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 yanzu, domin yanzu za ki ga cewa dukkanmu da ni da Minista Badaru mun ta tafiye-tafiye akan ganin kayayyaki na yaƙi waɗanda kuma wannan gwamnati ta tanada, waɗanda muka so wasu daga cikinsu, kuma wasu ma har sun fara zuwa. Don haka, kamar da na ce, akwai kayayyaki na yaƙi sosai, kuma muna ba da tabbacin cewa in Allah da za a ga sakamako mai kyau. Kamar shekaran jiya abin da ya faru irin Zamfara, Zurmi, mutane da yawa da aka je aka jikkita, amma ki bincika ki ji a kwana 3, 4 da na wuce aikin da jami'an tsaro suka yi wannan ɓangaren tun daga Zurmi har Jibiya zuwa Katsina, an yi aiki tuƙuru. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sosai sosai, wanda har bisa ga safiyar nan na san ina communication, wato muna maganganu da wasunsu suna sauran dazuzzuka na ƙasar Zamfara suna fafata da waɗannan mutane. Kamar da muka ce, irin wannan yaƙi ba wai abu ne wanda za a yi a yi a tsaya ba, a'a, za a ci gaba da yi ne, domin tsayawa ita ke kawo matsala sai su ƙara taruwa wuri guda. Saboda haka, in Allah ya yarda, gwamnati na iya ƙoƙarinta, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa yanzu maimakon a ce an jira cewa sai an kawo hari, to yanzu za a rinka tunkarar su duk inda suke, lungun da suke, dajin da suke, a kai masu farmaki ba tare da cewa sai an jira sun taho sun yaƙi al'ummarmu ba.
A jamhuriyar Nijar kuma, al'amari mafi girma da aka samu a cikin wannan shekarar mai karewa shine juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, inda suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta shugaba Muhammad Bazoum. Juyin mulkin ya janyo ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar takunkumi, lamarin da ya jefa jama'ar ƙasar cikin mawuyacin hali. A baya-bayan nan ƙungiyar ta ECOWAS ta gindaya sabbin sharuɗa na janye takunkumin. Akan haka ne muka tattauna da shugaban ƙungiyar farar hula ta Muryar Talaka a Nijar, Nasiru Saidu, ga kuma abin da yake cewa.
Kira da muka yi shine na a gaugauta ɗauke shi wanga takunkumi ko akuba wadda talakawa suke jin raɗaɗinta, wadda ƙasanmu take jin raɗaɗin wannan abu sakamakon juyin mulki. Kenan a yau tun da ita ECOWAS ta zazzaɗo ta ci gaba, ta ba da nata shawarwari da taka gani tare da ta lamunce da juyin mulkin. Kenan muna kira mu ma ga sojoji masu mulki cewa su ba da nasu ƙoƙari dangance da irin yadda duk aka samu rashin jituwa a cikin duniya, har yaƙin duniya aka yi an samu an sasanta. Muna sa ran kuma a nan ma za a sasanta, kuma ba a sasantawa da ɓangare guda kawai. ECOWAS ta marmatso, su ma sojoji namu da gwamnati su marmatso a samu sulhu, a ɗaga ma talakawa wannan takunkumin, a ɗaga ma ƙasarmu wannan takunkumi, musamman ma irin raɗaɗi wanda aka ji na yanki na Najeriya. Tunda kun san hulɗarmu da Najeriya tana da mahimmanci sosai akasin wasu ƙasashe da yawa. Talakawan Nijar yau suna ƙaba da Najeriya. Ita ma talakawanta suna ƙaba da namu, tunda muna kasuwanci mai ƙarfi tsakankaninmu. Akwai alaƙa ta tarihi tsakankaninmu da wannan ƙasa. Amma a gaba ɗai muna buƙatar cewa ita ECOWAS ga matsayinta na hukuma wadda ta saka wannan takunkumi, to dangance da irin ci gaba wanda an ka samu a yanzu, muna sa ran insha Allahu wannan takunkumin za a ɗaga shi da yarda su hukumomi namu, kuma da yarda CEDEAO, saboda kowa saboda talakawa yake. Ita ECOWAS kin nan muna amfani da ita sosai, ita kan kanta tana amfani da ƙasarmu sosai. Ba a cewa yau a yi kira a hita daga ECOWAS ko a watse kwata-kwata daga al'amarin ECOWAS, alhali akwai cuɗayya ta al'adodi tsakanin talakawa, akwai cuɗayya ta kasuwanci tsakanin ƙasashe, akwai cuɗayya ta diplomasiya da tattalin arziki tsakanin ƙasashe. Kenan magana wannan bata taso ba a cikin yanayi wanda muke ciki.
To.
To yanzu kuma bari mu duba wani shiri da aka bullo da shi a jihar Maryland ta nan Amurka, wanda ke sake baiwa waɗanda suka yi zaman gidan kaso dama ta yin wata sabuwar rayuwa. Shirin dai yana wa mutane horo akan gyaran motoci ne, inda kuma ake ba da motocin ga marasa ƙarfi da suke buƙatar su domin zuwa wajen aiki. Ga rahoton wakiliyar Muryar Amurka Julie Tabo.
How we doing? Good. What are we working on now? Vehicles for Change.
Vehicle for Change wata ƙungiya ce da ta shafe shekaru 24 tana gudanar da ayyuka ba don neman riba ba. Babban abin da muke yi shine tunkarar manyan al'amura biyu da suka shafi tsarin shari'a da bambancin launin fata da ake nunawa a zaman kaso. Mun tsara shirin ƙungiyar ne shekaru 24 da suka wuce, inda ake samar da motocin hawa ga iyalai da ke rayuwa cikin talauci da ke buƙatar samun aiki. Mukan samu motoci da aka bayar gudunmuwa mu gyara su, sannan da haɗin gwiwar hukumomi daban-daban a ɗaukacin yankin, muna gano iyalan da ke buƙatar mota domin zuwa wurin aiki. Ana nan ana nan muka ci gaba da haka, sai muka gano cewa a tsarin gidan kurkuku na jihar Maryland dama akwai wani tsarin bayar da horo. Sai muka ce lalle wannan kyakkyawan tsari ne da za mu yi amfani da shi mu yi aiki tare da jihar domin mu kawo irin waɗannan mutanen su samu ƙarin horo na watanni 4. Saboda haka suna nan a yanzu suna samun horo da kayayyakinmu. Suna gyaran motoci da za a miƙa ga iyalai daban-daban. Daga nan idan sun kammala samun horon, sai mu samar musu da aikin yi daga abokan hulɗarmu da ke ko'ina a yankin.
My name is James Mike. I'm the president.
Sunana James Makiya, ni ne shugaban Exclusive Motor Cars. Ina jin na haɗu da ƙungiyar Vehicles for Change ne kimanin shekaru 7 da suka wuce. Mun yaye mutane shida kuma kowannensu ya yi nasara.
My name is Alexis Austin.
Sunana Alexis Austin, ina tare da Exclusive Motor Cars. Ni makanikiyar gyaran motoci ce a nan. Idan na gaya ma mutane cewa ni bakanikiya ce, sai hakan ya riƙa burge su, kamar ba su taɓa ganin mace na gyaran mota ba kamar yadda nike yi. Ina dawowa gida ne bayan shafe shekaru 5 a gidan kaso.
You want to test the fuses? I learned about this program while in prison.
Na samu labarin wannan ƙungiyar ne lokacin ina ɗaure, kuma a daidai lokacin da nake tunanin abin da zan yi da rayuwata. A matsayin wuri na koyon ayyuka da bayar da horo, kuma mutum bai san komai ba game da gyaran motoci. Za a koya maka komai tun daga fari, a fara da yadda ake canza taya da batir, mahimman abubuwa dai haka.
So my name's Anna Metzger, and I'm an intern here at Vehicles for
Sunana Ann Metzger. Ina koyon aiki a nan Vehicle for Change. Kana saka kafa a ciki zaka ga inda aka rubuta shirin bayar da dama ta biyu, wanda a gare ni lalle wannan dama ce ta biyu. A ranar da na cika kwanaki 4 a nan, na koyi yadda ake gane abin da ake ce ma ball joint. Gashi a yau muna koyon yadda ake gano indicator light. Ba wai kawai na samu horo a aikin hannu ba ne kawai. Na samu horo ne kan yadda zan riƙe iyali, saboda abin da muka koya a nan abu ne da zai canza rayuwa.
Folks coming out of incarceration make very, very
Mutanen da ke fitowa daga sarƙa suna zama ma'aikata na gari matuƙa, suna kuma son yin aiki. Suna jin daɗin damar da suka samu. Dama ce mai ban sha'awa matuƙa na yin irin wannan aikin tare da waɗannan mutane. Wata ƙofa ce aka buɗe musu da za su bi ta zuwa ga samun ci gaba. Ina da burin da sannu a hankali ni ma zan buɗe nawa garejin, wanda akasari zai ƙunshi mata makanikai zalla. Vehicles for Change ya samar mana da ilimin kanikanci da ya ratsa ruhina, da ya zaburar da ni cikin al'ummata, na zama mutuniyar kirki mai ƙwarin gwiwa da ƙarfafa ni a matsayina na mace.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.